Ga waɗanda basir ɗinsu ya yi masu tsiro, ƙila ma ya kusa toshe bayan gidansu ko ya kumbura ko ya fito bai komawa, su samu man laus. Man laus, idan aka je wajen masu Islamic medicine aka ce masu man laus, sun san shi. So ba sai ka tambaye ni meye man laus ba, sunan shi kenan. To aka samu wannan man zait laus, wato man laus kenan, sai a samu auduga a sa, sai a riƙa shafe duburan da shi kullum, aƙalla sau biyu ko sau uku ana shafe duburan, zai sa wurin yayi rahim. Wa bihi nasta'in wa huwa khairun nasirun wa mu'in. ‘Yan uwa masu daraja, masu bibiyan mu a wannan tasha mai albarka ta Alwahada African TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri mai albarka a wannan tasha taku mai albarka. A yau in Allah ya yarda muna so mu kawo muku bayani ne dangane da cutar basir. A baya mun kawo bayanai da dama, magunguna daban-daban akan basir, kuma ba za mu gushe ba, za mu riƙa zaƙulo muku cututtuka daban-daban. Muna muku bayani yadda za a magance waɗannan matsaloli da magungunanmu na gargajiya, magungunanmu na gida, ya za a yi a magance waɗannan cututtuka ɗin. Shi basir yana daga cikin lalura haka da za ka ga wasu suna shan wahala a kai, wasu ya kai ba sa iya zama, wasu ya kai su ta'azzara, wasu a ce sai an masu operation an yanke shi wannan wato wurin tsugunawan nasu. Wasu dai suka shiga yanayi yana rage masu ƙarfin mazakuta, yana rage masu ƙarfin abubuwa da dama, yana sanya su cikin yanayi. Wasu idan dai har za su tsuguna su yi bayan gida, to jini ne kawai zai fito. Wasu za ka ga duburan ta tsatstsage, ta fito ta toshe wajen bayan gida ɗin, in sun zo bayan gida suna shan wahala sosai. To idan kuna biye da mu za mu faɗi wasu daga cikin magunguna na shi wannan cuta na basir, musamman basir mai tsiro. Amma kafin nan muna ba da shawara ga waɗanda suke fama da cutar basir, yana da muhimmanci su kiyaye abinci da yake wato tada basir ɗin, da suka san in suka ci irin wannan abincin yana ƙara sanya basir ɗin ta ƙara tsanani. Kamar irin abinci mai maiƙo sosai sai su guje shi, da irin abinci mai yaji da sauran soye-soye sai su riƙa kula, saboda rashin kula ɗin yana iya sa ko da sun sha magani to ba za su ga tasirin maganin sosai ba. Akwai wasu magunguna da idan mutum ya yi amfani da su da izinin Allah in dai basir ne zai. Da farko wanda yake fama da cutan basir, idan ya nemi garin habbatus sauda. Habbatus sauda tana da asrar da yawan gaske, tana magunguna da yawa. To in ka nemi garin habbatus sauda ka haɗa da zuma, kana shan cokali 2 da safe, cokali 2 da rana, cokali 2 da yamma, yana maganin basir. Aƙalla ka yi tsawon sati 3 ko fiye haka a jere, za ka sha mamaki yadda za ka samu sauƙi daga wannan cuta ta basir. Ga waɗanda basir ɗinsu ya yi masu tsiro, ƙila ma ya kusa toshe bayan gidansu ko ya kumbura ko ya fito bai komawa, su samu man laus. Man laus idan aka je wajen masu Islamic medicine aka ce masu man laus sun san shi. So ba sai ka tambaye ni meye man laus ba, sunan shi kenan. To aka samu wannan man zait laus, wato man laus kenan, sai a samu auduga a sa, sai a riƙa shafe duburan da shi kullum, aƙalla sau biyu ko sau uku ana shafe duburan, zai sa wurin yayi taushi, kuma basir ɗin da ya fito zai wato koma da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. So yana daga cikin magunguna da ake amfani da su na basir. Sai magani na uku, ana shan furen albabunaj. Akwai cikin magungunan mu na Islamic medicine akwai abin da ake kira albabunaj, sunan shi kenan da Larabci, ban san na manta sunan shi da Turanci yanzu, amma dai shi ma akwai sunan shi da Turanci. To wannan albabunaj in dai ka je wajen masu Islamic medicine ka ce albabunaj sun san shi. To sai ka sa huran Sai ka riƙa dafa shayin shi, idan ana sha ka ɗan sa zuma ko suga, zuma dai ya fi, amma in ba a samu ba ana iya sa suga ɗin, to sai ya kasance a riƙa wato shan wannan shayin da safe da yamma, yana maganin basir. Har wa yau ana haɗa tafarnuwa da zaitun, a haɗa man tafarnuwa da man zaitun a sa zuma, shi ma ana shan cokali ɗaya da safe, cokali ɗaya da rana, cokali ɗaya da yamma, yana maganin basir. Sannan shi kanshi man tafarnuwa ana sa auduga a sa shi kamar yadda aka yi da man zaitun, ma'ana a jiƙa wannan auduga cikin wannan mai ɗin sai a sa a dubura, shi ma yana sa basir ɗin da ya fito ko yake tsatsagewa ko yake sa jini ke fitowa ya koma in ana amfani da wannan man tafarnuwa. Ana neman man juda, shi ma man juda akan riƙa shafa shi a dubura, yana taimakawa basir ya koma, kumburin ya sauka, ciwon da aka ji shi ma ya sauka. Wayannan kaɗan kenan daga cikin magunguna na basir wayanda suna da matuƙan tasiri ga wayanda suke fama da wannan cuta. Muna ba su shawara za su iya jarabta wannan haɗin da muka yi bayani, ɗaya daga ciki ko duka, da izinin Allah za a dace, za a samu lafiya daga cutan basir. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo, kar ku manta ku danna mana like domin ƙarfafawa ga wayanda suke sabon shiga wannan channel, su danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa, domin hakan zai sa su riƙa samun kyawawan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan a yi sharing group group na WhatsApp da sauransu saboda wasu su gani su amfana. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.